Hello? Dan Allah yanzu yanzu nan ina so yanzu na mu haɗa alkawo ƙarshen lamarin nan yanzu.
Okay. To kuna ina?
Ko ke fa? Wannan ita ce akwatin take da ta ara ko wacce kika siyo a Jidda.
Sak ma kuwa.
Masha Allah. Kin ga salon ɗin wannan ke. Yawa, wannan ita ce rigar ki da ta ara ke mata ƙona miki ko? Ya kika shiru ko dai har yanzu gaban ce bata ƙare ba shekara guda.
Abin da yake ta bani mamaki. Sak komai irin tawa. Kuma a Algazaru?
Ƙwarai ma kuwa. In kika taɓa ma wannan tafi ta quality.
Lalle Algazar ya ciri tuta a Najeriya Kano a number 17 Hajj Camp Market.
Ya kuma za ki zo ki tsaya min aka? Dan Allah kar ki takura min, aiki nake so na yi, kar ki zo ki dame ni.
Ni fa ba zuwa ne na hana ka yin aikin ka ba. Ni zuwa ne ka taimake ni na gyara rayuwar aure na.
Wani irin kuma gyara rayuwar aure da taimako zan miki? A'a, to na ce ki zauna ne.
Ka yi haƙuri don Allah. Maganar da muka fara a ɗaki ne nake so mu ƙarasa.
Wai maganar koran Maryam?
Ka san matsalolin da muke ta samu a cikin gidan nan. Ko da na yi abu sai ka ce ba ni ne ba. Yanzu in na yi gyara sai ka ce ba ni ne ba. Idan na yi abinci sai ka ce ba ni ne ba. Nan gaba gaban aka je gaba a haka, idan na yi kwalliya cewa ma za ka yi mera ce ta yi min.
To wannan dai magana gaskiya ni na gaya miki matsayata, kuma ni ban ga dalili yarinya tana aiki a cikin gida babu laifin siɗi ba saɗaɗa hakurin a ce an sallame ta an kore ta ba gaskiya.
To ai ba koran wulaƙanci na ce ka mata ba. Kaga kana da hali sai ka bata jari ko wata sana'a ce sai ta je ta kama ta tallafa wa kanta da iyayenta.
Gaskiya ba zan kore ta ba.
Ni kaga abin da yake haɗa ni da kai. Gabaki ɗaya aikin gidan nan ba wanda ba zan iya yi ba. Ni ban ce a taimake ni ba, ba sai an kama min wata aikin ba.
Yanzu me kike so a yi?
Ni dai kawai so nake a sallame ta. A kore ta ta bar gidan nan kawai, dole ma ta bar gidan nan.
A ba maganar dole a ciki. Ba maganar dole.
Ni dai wallahi na gaji. Ni kawai ka zaɓa a cikin gidan nan ko ni ko ita.
To shikenan, kirawo ta.
Mero? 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 Lafiya na kirba jiki?
Wallahi Hajiya, jikin ne na har yanzu.
Oh, sannu. To, mai gidan yana neman ki.
Hajiya lafiya?
Ai ba wani abu ne ya faru ba, sallama ki zai yi. Ki tattara ki koma gidanku kawai, ki ci gaba da uzurrukan ki.
Sallama Hajiya, akwai abin da na yi ne?
A'a, wallahi ba abin da kika yi. Kawai dai kwanan ki ne ya kare a gidan nan.
Hajiya dan Allah kar ku yi mun haka, dan Allah Hajiya ki rufa mun asiri. Idan na bar gidan nan ina zan tafi?
Jumin ya. To da a ina kike kafin ki zo gidan nan? Ba a gidanku kike ba? Yanzu ma can za ki tafi. Kuma ki tsaya kwantar da hankalinki. Ba wai zai kore ki ne ba haka kawai ya baki ki tafi. A'a, zai baki kuɗaɗe wadatattu waɗanda za su ishe ki ki jari ƴar sana'a hannun nan kina cikin gida kina yi. Ke ma kin huta ai.
Amma Hajiya a nan nake samu in rufa wa kaina asiri da mahaifiyata asiri. Hajiya idan ya kore ni ina zan tafi? Dan Allah ki taimaka min, kar ki bari Alhaji ya kore ni.
Me kike ko? Wallahi sai kin bar gidan nan. Tashi mu je.
Hajiya wallahi idan na bar gidan nan na ku sai na kashe kaina.
Kisa.
To wallahi biki saba ba dai a gidan nan ba. Ba zan hana ki kashe kan naki ba, ki kashe, amma dai ba a cikin gidan nan ba. Ba za ki zo ki ja min bala'i ba ina zaune lafiya, tunda ke biki san kaddara ba. Gidan nan ne dai sai kin bari.
Hajiya, Hajiya, dan Allah ki taimake ni, dan Allah ku taimake ni.
Mera, in banda abinki, wani taimako za mu miki wanda ya wuce idan mun sallame ki mu haɗa ki da kuɗi da zai ishe ki ki ja jari ki rufa kanki asiri? Tashi mu je, yana falo yana jiran mu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mayya. Kin ban min gida. Gata.
Mero, akwai maganar da nake so na yi da ke Mero, kuma ina fatan cewa ba za ki ɗauke ta da wata manufa ta daban ba. Ina fata kuma za ki fahimce ni da hankali da basira.
Alhaji, don Allah ku yi haƙuri ku rufa min asiri, kar ku kore ni. Wallahi ba inda zan sa kaina idan kuka kore ni.
Yoke in banda abinki? Ai dan adam bai isa yawa dan adam rai ba. Allah ne kaɗai yake wa mutum rai. Don haka haƙuri zaki, gidan nan ne fa sai kin bar shi.
Ashe ta gaya miki kenan.
A'a, tambaya ta tai da na ce ta zo, sai ta ce menene ya faru kake neman ta? Kuma sai na gaya mata gaskiya. Ai kaga dai ba zan mata ƙarya ba.
To shikenan. Anyway, akwai kuɗi da na ware nake so in baki ki ɗan ja jari tukunna. A duba a cikin wace sana'a za ki fara daga nan cikin gida ɗin tukunna, kafin ki tafi wani guri. Me za ki fara idan hannunki ya faɗa bisa lura da aunawa da ganin cewa komai ya yi, in ya so sai in sallame ki, ke ma ki je ki ci gashin kanki, ki dogara da kanki da ke da ƴan uwanki da iyayenki ki taimaka musu. Amma ba zan sake ki haka sakaka ki tafi ba tare da samun wani abu tartibi a hannunki na sana'a ko kuma wanda zai zama kin dogara da shi ba. Yawwa. Insha Allah sai ki zauna yake tunani ko ita ke da ita da Safiya sai a tunani a ga me ya kamata.
Duk ba matsala, za a yi haka insha Allah.
Ci gaba da sa ido a kanta, ki ga cewa sana'ar da aka ɗora ta a kai ta faɗa. Dan ni ba ma in ma haka take ganin bai mata ba, ina ganin ba wani abu ne don in ci gaba da bata albashin da muke biyan ta a yayin da take ƙoƙarin kama sana'a.
Albashi kuma? A'a, ba wani albashi da za a bata. Idan yanzu ka bata jarin nan, jarin nan kaɗai ma ya isa. Ita ta san me za ta rinka siya tana siyarwa tana juya kuɗi yana da mata, ko ba haka ba ne ba?
To ai kuma kin san akwai buƙatar yau da kullum. Kar ta ringa zama tana tsakura kuma tana abun nan, amma ɗin ba komai ni zan bata albashin. In ma kuma wani abu ne ya kai ya kawo kafin dai abin ya faɗa inda ƙari sai in ƙara miki. Ƙwarin gwiwa da ƙarfafa abin ake buƙata. Ya yi ko?
Eh, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Amin summa amin. Amma dai baran baki jarin 50,000 ba. Ban baki jarin 50,000 ba, ni na san abin da zan baki.
To yanzu dai tunda kin ga an riga an gama maganar jari da za a baki, sai ka tura mata kuɗin da za ka bata, ke kuma ki tashi yanzu ki haɗa kayanki, duk wani abu da kika san kina da shi a gidan nan ki haɗa shi tas. Kin ga magariba tana kawo kai. Tashi tafi gida kafin dare yayi.
A'a Safiya, ai ba gaggawa ake ba tukuna. Idan an yi magana za a bar ta a yi ta kikkintsa ta shirya ko zuwa gobe ko jibi. Ta ɗau ma lokaci isasshe wanda zai ishe ta, ina ganin sannan tafiyar za ta yi sai ta tafi. Ko?
Da yake ma na yi wanki kuma kayana ba su bushe ba.
To kin ji ma. In sun bushe ma kuma za ta goge, in ta goge za ta shirya su a jaka. In ta shirya shi a jaka kuma za ta bi ɗan mutane dai da wanda ake abokan arziki ta sallama sai ta tafi.
Duk wannan ba wahala zai ba ai, tana ta iya aiki da sauri. In sun bushe za ta ninke shaf shaf ta goge ta jera
A dai bari dai tukunna ta yi abu a cikin nutsuwa da Allah.
An bari.
Eh, a bari. Shikenan, tashi ki je. Yawwa, ba komai. Ni zan iya ci gaba da aiki na?
Za ka iya ci gaba.
To shikenan. A'a, ai kuma kin sa ni a gaba ai.
A'a, ta ka gani zan yi.
Safiya. Ha. Nan kika zo kika kwanta kika ci gaba da nan ni? Na je dining na duba baki shirya komai ba abin da zan ci.
Haba Mudassir. Kai baka ga gaba ɗaya makara na yau ba sai yanzu na tashi?
Au, haka ma za ki ce? Haka kuma ke ganin cewa sai ya ƙoƙari a sallami yarinyar nan, ke ba za ki karɓi ayyukan da take yi ba? Shine kika ci gaba da kwanciya?
Kai haƙuri. Yanzu nake ƙoƙarin tashi in je in duba ko indomi ne in dafa mana mu samu mu ci.
Indomi? Ni ba zan ci indomi ba. Ki tashi ki je ki abin da ya kamata ki zo ki girka. In ko ba haka ba, tun da yarinyar nan da bata gama haɗa kayanta za ta tafi ba, zan janye tafiyar tata.
Kai haƙuri, yanzu zan zo in dafa mana.
Mero, an fito za a tafi?
Eh.
To, kin ga dai yadda abubuwa suka kasance, kuma lallai ba haka aka so ba. Burin kowa ne a ce yadda aka ɗauko tafiyar nan da zamantakewar nan, a ce har an kai tsawon wani lokaci mai tsayi. To amma ga shi ga yadda Allah ya yanke zama. Ina maki fatan alheri.
Ba komai sa.
Idan kin je gida kuma ki gaida min da mahaifiyarki sosai.
To za ta ji.
Insha Allahu kuma zan ga yadda za a yi bayan kwana 2.
To.
Da yardar Allah.
Na gode sa.
Yawwa. To a ina ganin ki jira mana ɗauko ki sai in ga yadda za a ɗan rage miki hanya a sauke ki ko bakin titi ko?
To shikenan.
Waye ne? Waye?
Hajiya ni ce, Mairo ce.
Shigo Mairo.
Assalamu alaikum.
Amu wa nake salam.
Hajiya ina kwana?
Na gajiya.
Lafiya ƙalau. Hajiya zan tafi ne shine nace bari in zo in miki sallama.
Ai ni Mairo na ɗauka tun ɗazu ma kin tafi.
A'a ban tafi ba, yanzu dai nake shirin tafiya.
To akwai wani abu ne?
A'a ba komai, kawai sallama ce na zo mu yi.
Ki gaishe da 'yan gidan naku.
To, na ajiye miki key ɗin kicin a falo.
To ba matsala. Ki ɗora shi a wani gurin da inda zan iya ganin shi.
To Hajiya, sai an jima. Na tafi.
Bye bye. Ki gaida gida. Kai. To ni yanzu da me ma zan fara? Me yake sawa ake fara girkin ne? Bari in ɗora ruwa. Wannan ai ba sai an yanka ba ko? Ai! Kai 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 kai. To dama haka suke ci in suna girkin? Gaskiya ni ba zan iya ba wallahi. Yanzu me abin yi?
Auta na cika miki burin ko?
Ƙwarai Daddy, nan ne burina.
To mu je. Firdausi.
Na'am Daddy.
Ki je ki haɗa min kayan fita kunya na lefe na.
An gama Daddy.
Amal.
Na'am Daddy.
Ku je ku haɗa kayan da za ku sa na bikina sannan kuma da kayan sallan ku.
To Daddy.
Daddy.
Abokina, kai nake jira.
Ni fa gana FMK filin parking. Ba nan ba ne, Sadiya?
Nan ne mana, Daddy.
Sadiq, kuna ina ne wai?
Ga mu a FMK IBB Way.
Number 9 da 10 gidan Zita bayan Sani Abacha Stadium.
Ranka dai.
Mustapha, kana ina?
Ga mu a FMK Gwammaja.
Number 1446 ba?
Wai kowa yana FMK. Akwai FMK da yafi wannan ne na Unity Road?
Yallaɓai, duk abin da yake a nan akwai shi a kowane FMK da ke faɗin garin nan ba tare da bambancin farashi ba.
Burin amarya ya leƙa FMK.
Maman Amira kenan, sarauniyar iya girki. Kullum sai kin zo da sabon samfurin salon girki. Da ba dan kada ki ce santi nake ba, da na ce girkin yau sunan shi end of discussion.
Baban Amira kenan. Ai girkin yau Amira ce ta yi. Kwarai kuwa, ai tunda Amira ta shiga makarantar koyon girke-girke ta Lamurje Culinary Academy, hankalina ya kwanta, ko ina gun aiki bani da fargabar girki.
Masha Allah, godiya ga Lamurje Culinary Academy.
A Lamurje Culinary Academy muna koyar da nau'ikan girke-girke kala-kala na gida da na waje, kamar irin su African dishes, continental da intercontinental dishes, mocktails, haɗin salad, har ma da kayan ƙwalam da maƙwalashe, kuma yadda ake haɗa kayan ɗanɗano da ke sa girki ƙamshi da dai sauransu. Ga masu son shiga Lamurje Culinary Academy, adireshin suna na a unguwar Karkasara bayan asibitin Malam Aminu Kano, daura da Zango mai kayan miya, ko kuma a tuntuɓe mu a lambar waya 08091883080.
Idan 'ya'yanku sun iya arba'una hadisi, to ku kai su Lamurje Culinary Academy su koyi arba'una na girki.
Wai shi kenan ita shinkafar daga kasa a wuta ba daɗewa take ƙonewa damu? Kai, ko dai ban ƙona abincin nan ba ne. A'a, kai ya ƙone. Kai. Halo Fanna. Dala buɗe WhatsApp ɗinki, na tura miki wani abu, ki duba sai ki kira ni.
Shikenan, ba komai hajiya, ai yanda yake so haka za a yi.
Yanzu idan zan saya abinci na kamar na mutum plate na mutum biyar haka, zai kasance nawa?
Eh, ya danganta. Kuɗi kuɗi ne.
Kaga, ko ma nawa ne, sauri ka haɗa mu.
Ok, to shikenan, ba komai.
Hello dear.
A zan zo gida yanzu insha Allahu. So nake ki ɗan haɗa min abinci nan da minti 30 zuwa 40 haka.
Ok, ba matsala. Allah ya dawo min da kai lafiya.
To ya nake jin ɗan hayaniya haka?
Oh, ba hayaniya ba ne ba fa. Na kunna ruwa ne a toilet yana ta zuba. Bara in kashe ma sai ka dawo.
To da Allah da Annabi dai a yi da hanzari da Allah. Nan da minti 30 40 zan shigo da Allah a haɗa min mai ɗan ɗanɗano mai kyau.
Malam, da Allah kai sauri.
Assalamu alaikum.
Amin alaikum salam. Barka da dawowa.
Sannu rabin raina. Gida ya ɗau ƙanshi, komai ya canja ƙalƙal tun daga waje. A gefe guda kuma ga kike abar ƙaunata. Kin ɗau wanka iya wanka, kina haske, kina sheƙi, kina walwali, kina watso min fara'a, ga fari da idanu. Zuciyata ta zama cikin shauƙi. Sai na ji kamar na dawo wani sabon ango.
Ai yau rana ce ta musamman a wajena. Shi yasa ni ma nake so ta zama ta musamman a wajenka. Yanzu dai kawo jakarka ya rage maka.
Wai ke ce kuwa Safiya?
A'a, ni ce mana.
Allah mai iko. To daga nan kuma fa, amma dai dakata. Ni yanzu dai kafin ma dai a ci gaba da wannan shagwaɓar da ake min, ya kamata in cika cikina da abinci.
Wannan ba matsala ba ne ba, don komai yana nan a shirye. Wucewa kawai za ka yi ka ci abinci.
To in shige gaba ko kuma?
Shige gaba.
Ashe Allah zai kawo lokacin da za a rinƙa tasa ni a gaba. Amma baki san wani abu ba. Wallahi tallahi Safiya, duk abin da kika takala kin samu. Duk shirin da kika yi in kika ce kule zan ce miki cas.
Na fahimta, amma mu shiga daga ciki tukun.
Mu je daga ciki ɗin. Ɗan halakka fasa. Ai daɗi.
Dan ma baka ga kalar wahalar da na sha ba kafin na gama girkin nan. Har ƙona hannu na fai.
Kai?
Kaga?
Ai da gani ai abinci irin wannan in ka dubi irin abubuwan da suka ƙunsa ana shan wahalhalu da yawa. Abinci irin wannan irin abubuwan da ya ƙunsa dole a sha wahalhalu da yawa. Sannu.
Yawwa.
Ya. Lafiya? Safiya? To, alhamdulillah.
Da ikon Allah, magaji ɗan magaji, Alhaji Salisu lamarin ka da bai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana shine Ali Salisu Magaji ɗan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana ƙanƙancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin sperm ɗinka yana tsinkewa yana yin ruwa-ruwa, dinga ganin ƙuraje suna fita a gabanka, ko idan ka yi wanka ka dinga jin ƙaiƙayi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar istimna'i. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittansu ba sa aiki kwata-kwata. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na warin baki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da ciwon asma, hawan jini, sikila da ciwon siga. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan basir mai tsiro ko ulcer. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi. Akwai mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido da rashin bacci kwata-kwata, ko waɗanda suke fama da ciwon kai, ko waɗanda ba sa iya bacci kwata-kwata, ko waɗanda aka musu sihiri ko sammu, Wayanda kasuwancinsu ya taɓarɓare, kar ka ce ka je nan ka je nan, ka yarda da Allah, insha Allahu za a dace. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadejia kan titin zuwa Guru, kusa da Sakatariya. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza, kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Carpet. A jihar Lagos za ku same mu a Aja daidai General Bell. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Arbado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe cibiyar mu a Misrata, Travelers da Sabaha. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. Sannan muna aika saƙonninmu a ko'ina a faɗin duniya. Na gode, sai Allah ya kawo.
Duk da ɗan magaja a gaishe ka.
Kullum jiki na yin ciwo.
Magaji ɗan magaja a gaishe.